Soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya.
Kallo, barkamu da wannan lokaci inda za mu faro sashen namu da shirin kacici kacici wanda muke farawa a kowane mako kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan don jin abin da kotu ta tanada a kowace rana. A yau ɓangaren kacici kacici kai tsaye zai tafi ga ɓangaren mata, inda za mu yi tambaya akan abin da ya shafi wani al'amari da yake fitowa a jikin ɗan adam wasu lokuta idan ƙaddara hakan ta faru. Akwai ƙurji da ake samu yakan fito a jikin gwiwar wasu mutane a wani lokaci, wanda wannan ƙurji ake kiransa fitsarin gwauro. Bayan fitsarin gwauro yana da sunaye kala-kala wanda muke so mu yi muku tambaya akan menene asalin ko kuma menene yasa ake kiran wannan sunayen. A cikin sunayen da ake kiran fitsarin gwauro akwai ‘yanta kuyangi, sannan akwai ruɗa kuyangi. To me yasa ake cewa hantsin gwauro? To bari mu gani akwai wanda suka shirya? Mata. To da yake kacici-kacicin namu yau iya mata ne kaɗai. Ga wata nan, bari mu fara da ke. Bismillah.
To a sani na idan aka ce hantsin gwauro, magana ake abin da ba ciwo ba ne, lokaci ne da rana ta ɗago. Domin shi a ƙasar Hausa duk mutumin da aka ce gwauro, akan danganta gwauro da mutumin da yake shan wahala wajen neman abinci. Idan aka ce hantsin gwauro, kamar lokacin da aka fara jin yunwa, don haka shi ake kira hantsin gwauro a tawa fahimtar.
To a nan dai ina jin fahimtar ki daban tamu daban. Ban sani ba ko wata za ta ɗan tashi ta taimaka ko a samu amsa. To bismillah, tashi.
Akwai wani irin gajimare da yake saukowa yakan kare ta. Amma dai ta kusa faɗuwa, kai ta ma faɗi za a ce. Abin da ya sa aka kira wannan lokacin da suna hantsin gwauro, ai shi hantsi idan rana ta fito kullum ana samun sa, shi kuwa gwauro ba kullum ake samun sa. Sai lokacin da a wani yanayin rana ta tafi za ta faɗi. Idan ka kalli yamma sai ka ga haske, kai ka ce a lokacin ne rana za ta fito. Ya haske komai da ke kallo, ya yi fayau. Kafin ka ce meye wannan ya ɓace, saboda haka ƙila ana ce masa na gwauro. Saboda haka gwauro shi ba shi da mai tuƙa masa tuwo, saboda haka a lokacin ma rana. Don haka shi ake kira da hantsin gwauro.
Kotun soyayya, soyayya.
Ya mai girma mai shari'a, za mu iya farawa ne kafin ya ƙaraso?
Za ka iya gabatarwa. In ya so in ya zo sai ya ɗora daga inda ya samu.
To an gama mai shari'a. To masu kallo, barkanmu da shigowa cikin kotu a wannan lokaci bayan da muka yi ratse muka baro ɓangaren kacici-kacici inda muka je aka ɗan wasa ƙwaƙwalwar al'ummar gida da kuma wanda muke tare da su a nan. Kamar yadda kuka sani, ko da yaushe mukan yi wa juna fatan alkhairi tare da fatan ci gaba da samun nasarori musamman dangane da wannan shiri da muke gabatarwa a ko da yaushe. Akwai saƙonni da muka samu daga masu sauraro, sannan akwai bayani da kuma shehun malaminmu ya aiko mana kamar yadda aka saba. Amma zan fara da saƙonnin namu a daidai wannan lokaci. To masu kallo, saƙon na farko ya fito daga Hajiya Salaha Funtuwa, wadda ta aiko da saƙon gaisuwa ga wannan kotu mai albarka tare da fatan alkhairi ga ƙwararrun alƙalai masu faɗar gaskiya har hanji. Sai kuma saƙon Amni daga Jamhuriyar Nijar, wadda ta ce suna bibiyar wannan shiri kuma aure da yawa ya gyaru sanadiyar wannan shirye-shirye namu. Suna fata za a ci gaba da kawo abubuwa da za su kawo gyara a soyayya, kuma suna fatan kotun soyayya za ta ziyarci Nijar a nan gaba. Insha Allah na tabbatar masu shari'a za su yi ƙoƙarin wannan al'amari.
Rakiya Razuku ta ce tana neman shawara, mijinta yana so zai ƙara aure, kuma yarinyar da zai aura ba mutuniyar kirki ba ce. Shi kuma idonsa ya rufe, baya yadda ya saurari shawara. Ta yaya za ta yi ta nusar da shi? To kun ji wannan batu. Ya mai girma mai shari'a, tana neman shawara.
To, shi namiji idan ya shirya zai ƙara aure, abu ne mai wahala a samu wani abu da zai dakatar da shi. Domin ba iya idanuwa soyayya take rufewa ba. Soyayya takan rufe zuciyar ɗan adam da tunaninsa. Wanda yake cikin soyayya da wanda baya cikin soyayya tunaninsu daban ne, akwai bambanci nesa ba kusa ba. Wannan dalilin yasa ake da buƙatar zuzzurfan tunani kafin tunkarar wanda yake a cikin soyayya. Idan kika biya ta son zuciya kika yi kuskure, to tabbas za a yi ɗa kwance uwa kwance. To, shawara a wannan waje, akwai buƙatar uwar gida ki yayyafa wa zuciyarki ruwan sanyi, ki rungumi dangana, domin shi aure umarni ne na Allah. Duk abin da za ki faɗa ba zai saurare ki ba, domin zai kalle shi a adawa. Ki bar shi ya ga illar da idanuwansa, ba wai ya ji daga bakinki ba.
To, masu kallo na nan da wanda suke gida da kuma ita kanta wadda ta aiko da wannan sako na neman wannan shawara, muna fatan kun ji wannan bayani da mai girma mai shari'a ya yi, kuma ina fatan kun amfana kuma kun gamsu da wannan batu. To a daidai gabar da nake gabatar da wannan batu na shawara, na hango isowar mai girma mai shari'a.
Tausaya ma juna, soyayya, soyayya, masoya a
Yeah, my lord. Yeah, my lord. You are welcome.
To kamar yadda kuke gani, masu girma masu shari'a sun haɗu baki ɗaya kamar yadda zaman wannan kotu yake, domin su ga ta yadda za su warware dukkan shari'o'in da suke gabansu, musamman waɗanda suka shafi soyayya a ita wannan kotu mai albarka ta kotun soyayya. Ga babban alkali ga kuma alkali mai biye masa, za su haɗu don ganin ta ya za a warware musamman wannan shari'a da take gaban kotu a halin yanzu. Masu girma masu shari'a, in an ba da dama, ina ganin sai mu tafi kai tsaye a gabatar da shari'ar da za mu saurara. Muna godiya, mai shari'a. To a wannan rana 12 ga watan 8 na shekarar da muke ciki, mun karɓi karar Maryam Sale wadda ta shigar da mijinta Nasir Sani, take kalubalantarsa akan cewar ya ƙara aure har tsawon shekaru 3 ba tare da saninta ba. Akan haka take tuhumarsa da laifin yaudara da cin amana na kwashe tsawon waɗannan shekaru tare da kishiya ba tare da ta san kishiyar ba, shi kuma mijin bai mata bayani ba. Saboda haka ta garzayo wannan kotu wurin masu girma masu shari'a domin su duba su raba aurenta tsakaninta da wannan bawan Allah, in kuma yana so ta ci gaba da zama da shi, to ya tabbatar ya saki amaryar da ta ce bata sani ba. Saboda haka masu girma masu shari'a, wannan ita ce karar da za mu saurara a yanzu. Kuma wannan baiwa Allah ita ce Maryam Sale, ga kuma mijinta Nasir Sani. In an ban dama sai in koma in je in zauna. Na gode. Madalla.
Kotun soyayya, soyayya.
A Maryam, kotu na sauraron ki.
Ya mai girma mai shari'a, mijina ya ci amana ta, ya ha'ince ni. Ina son kotu ta tilasta shi ya saki matar shi ko kuma ni ya sake ni, don wallahi ba zan zauna da kishiya. Ya mai girma mai shari'a, ba kishiyar ba ce ɓacin raina, irin yadda ya share shekara 2 ba tare da sani na ba.
Order, order, order. Ci gaba.
Wannan ita ce buƙatata a gaban kotu, ya mai girma mai shari'a.
Malam Nasir, me yasa ka ƙara aure ba tare da matarka ta sani ba?
Saboda ina ƙaunar matata, mai girma mai shari'a.
Ka ji farashin mutunci.
Soyayya ce ta zama sukanci?
Ta yaya kana son mace kuma ka je ka ƙaro mata kishiya?
Wa ya faɗa maka da miji ya ƙaro kishiya shine yake nuna baya son matarsa?
Eh mana, ya gaji da ita, shi yasa ya nemi wata abokiyar rayuwar ya watsar da ita.
So ai babban matsalar da ake samu har yanzu, mata ba su fahimci me dalilin da ya sa maza suke ƙara aure ba.
Sam ba magana ce ta soyayya ko kuma gajiyawa.
To menene idan ba haka ba?
A tsarin halitta na ɗan adam, yadda likitoci suka fitar da bayani, Allah bai halicce shi da mace ɗaya ba. Babu wani namiji mai lafiya da zai iya rayuwa da mace guda ɗaya.
Su Kiristoci da suke auren mace ɗaya da masu addinin Shindu da Buda, su kenan ya kenan?
Oda! Man Nasir, me yasa ƙarin aure zai zama soyayya?
Saboda ina jin tsoron ɓata wa matata rai ne, ya mai girma mai shari'a.
Shi ne ka ƙara aure don kar ka ɓata mata rai?
Eh, ya mai shari'a.
To ya aka yi ka auri mace ba tare da matarka ta sani ba?
Ya mai girma mai shari'a, macen da na aura sunanta Sadiya, kuma ita ce wanda muka fara soyayya kafin matata wanda ta kawo ƙarana nan. Har Allah ya sa an saka lokacin aurenmu da ita Sadiya, amma sai magana ya lalace. Ya mai girma mai shari'a, ko ita matata Maryam ta san da wannan labarin, kuma ta san irin halaccin da Sadiya ta yi mini.
Ni ban yi maka halacci ba. Duk abubuwan da na yi maka duk ka manta saboda kana so ka ci mutunci.
A Maryam, ba wanda yake da iko ya magana a nan, sai dai ya nemi izini an bayar.
Rashin adalci yake so ya ɗora min, ya mai shari'a.
Kowa yana da ikon ya faɗi abin da yake cikin ransa a gaban kotu. A yayin da aka baki dama, sai ki kare kanki da hujjoji. A ƙarshe kotu za ta yi nazarin kowa da adalci. Wannan gargaɗi ne.
Tuba nake, ya mai shari'a.
Malam Nasir, bismillah, ci gaba.
Ya mai girma mai shari'a, bayan aurena da Sadiya bai tabbata ba, sai Allah ya zai haɗa ni da Maryam wanda muka fara soyayya. A karo na farko ni na fara ganinta na ce ina santa. Sa'an nan ta yi nazari, bayan kwana 3 ita ma ta amince. Ba mu ɗauka dogon lokaci muna soyayya ba, saboda iyayenta dattijawa ne kuma na arziki. Suka nema da in tura manya. Nan take na tura iyayena da kuɗi. Bayan na tura iyayena da kuɗi, nan take suka nuna mana halacci da kuma halin dattako. Nan take aka ɗaura aure. Wannan kuɗin nan shi ya tashi a matsayin sadaki. Wakilaina suna dawowa gida suka faɗa mini cewa Maryam ta zama matata. Ya mai girma mai shari'a, a nan gurin I was very very happy. Ya mai girma mai shari'a, duk wani abin da ake wa amarya na daga kan lefe har zuwa kan abubuwan da ake kashe kuɗi da kuma na al'adu na kashe kuɗi, kai tsaye Maryam ta sauwaƙe mini. Sannan ta ƙara ta faɗa mini cewa idan akwai wani abu wanda ina ganin na gaza, kada na yi ƙasa a gwiwa na sanar da ita, za ta tallafa mini. Ya mai girma mai shari'a, haka fazalika duk wani abin da zan sha wahala a bikina, Maryam ta sauwaƙa mini. Kuma bayan an ɗaura mana aure da ni da ita, aka haɗo ta da gara wanda mun shafe kusan shekara 2 muna cin abincin nan. Ya mai girma mai shari'a, tun da muka yi aure da Maryam, na gode Allah na yi dacen mata saboda ba ta taɓa saɓa min umarnina ba. Kuma duk abin da na umarce ta ta yi, ba ta taɓa mini musu ba. Wata rana sai na tambayi Maryam, na ce, kin mini duk wani alhairi na rayuwa. Shin me kike so in saka miki da shi a rayuwa? Maryam sai ta kalle ni, sai ta ce abin da ya sa ba za ta iya tambaya na ba saboda ta san ba zan iya mata ba. Kuma sai na ce mata, faɗa abin da kike so na miki. Insha Allahu zan miki in dai bai saɓa ma shari'a ba. Maryam sai ta ce, bai saɓa ma shari'a ba. Kuma sai na ce, to na yi alkawari, ta faɗa min ko me zan mata. Maryam sai ta kalle ni, ya mai girma mai shari'a, sai ta ce mini wai kada na mata kishiya.
Sai na yi shiru nake kallon Maryam, ya mai girma mai shari'a. Sai na tambaye ta na ce, "Wannan kawai kike so na yi miki?" Sai ta ce mini, "Eh, ya mai shari'a." Ni kuma sai na ce mata, "Ki kaddara ne da ke za mu rayu har abada, babu wata mace da za ta shigo tsakaninmu." Ya mai girma mai shari'a, muna nan da ita kuma ina nan akan bakana. Wata rana na je asibiti duba matan abokina wanda ba ta da lafiya. Ƙasan sai na haɗu da tsohuwar budurwata Sadiya. Ita ma ta je ganin likita, wanda mun daɗe a gurin muna tattaunawa. Sai na fuskanci cewa a lokacin Sadiya tana cikin matsi na rayuwa, kuma na tausaya mata na tsawon wannan lokacin babu miji, ya mai girma mai shari'a. Bayan da muka yi sallama da za mu rabu, ya mai girma mai shari'a, sai muka yi canjan namba da ita, wanda muka fara gaisawa. A hankali soyayyenmu ya fara dawowa zuciyata, wanda nake ganin a haka ba zan iya rabuwa da Sadiya kuma ba. Don haka sai na nema aurenta kuma aka ɗaura mana aure.
Ba tare da ka sanar da matarka za ta ƙara mata aure ba?
Eh, ya mai shari'a, ba ta sani ba ma. Har sai kusan bayan shekara 2 da auren.
Kana ganin daidai kai kenan ka ƙara aure ba tare da sanin matarka ba?
Eh, ya mai shari'a, idan ina tunanin za a samu matsala, to babu shakka, ya mai shari'a, za a iya ɓoyewa.
Kowace gaskiya takan zo da matsala, amma kuma ko da yaushe an fi so mutum ya aikata gaskiyar ko da zai zama da matsaloli a nan gaba. Saboda haka kaga kenan ka saba alƙawarin da ka ɗauko mata. Shi kuma alƙawari soke shi abu ne mai mahimmanci.
Eh, ya mai shari'a.
Kuma rashin cika alƙawarin nan alama ce ta mutanen banza.
Haka ne, ya mai shari'a.
Kuma duk da cewa ka san haka ne ka saba alƙawarin?
Saboda saba alkawari shine zaɓin da ya fi dacewa a lokacin.
Ashe ko saba alƙawari yana iya zama mafita?
Eh, ya mai shari'a, wasu lokutan, kamar yadda ƙarya ta halatta a wani lokacin.
Ka ji bayaninsa.
Na ji. Na ji bayaninsa, amma tabbas matarsa mutuniyar kirki ce.
Shi ma fa wannan da alamar mutumin kirki ne.
Biyu ce ta haɗu, my lord, shi ma da a ɓangarensa mutumin kirki ne. To, wannan abu ya samo ne dai kawai rashin gaya mata. Shi ne Ummul aba'isin duk wani cece kuce.
To amma me yasa shi bai gaya mata ba?
With due respect, my lord, wasu matan in an gaya musu gidan sai ya hargitse, ya zama rikici, ba zamantakewar lafiya a gidan.
Ka san wasu laifukan akan aikata su ne ba don komai ba domin a samu gyara nan gaba.
My lord, da ya sanar da ita ko ya gyara wani abun, da yanzu suna gida cikin kwanciyar hankali ba gaban shari'a ba.
Zai kuma iya yiwuwa ƙila wata tsarkakiya ce wacce shi ya kasa abin da kansa.
To, my lord, tunda sun zo gaban shari'a, ai sai a duba musu mafita.
Oda, Maryam, kotu na so ki ba da bayananki akan alkawarin da kuka yi da ke da Nasir. Sannan kuma ta waɗanne hanyoyi ne kika bi har kika gano auren nan da zai yi?
Kamar yadda ya faɗa, yadda muka haɗu da yadda aurenmu ya kasance, komai haka ne. Sai dai rashin adalcin da ya yi, da bai yi bayani sosai ba. Wataƙila ko don yana so ya ɓoye wani abu. Na ɗauki wannan mutumin a matsayin madogarata. Na ba shi matsayi na uwa da ubana. Na fifita farin ciki da jin daɗinsa fiye da kaina. Ashe shi ya shirya wata rayuwa ba tare da ni ba.
Tausaya ma juna, soyayya, soyayya.
Nakan iya dafa abinci in ba shi ya ci, ni in kwana da yunwa. Kuma ba zan bari ya sani ba.
Zan iya tattara kuɗaɗe in ci bashi bashi ba tare da ya sani. Ina ɓoye rashin lafiyata saboda in tabbatar da farin cikinsa. Sai daga baya za ya gane ba na da lafiya. Ya mun faɗa ya ce in dinga hutawa. Ina rayuwa da kyakkyawan yaƙini da gaskiyar mijina. Zan iya buga ƙirji a gaban kowa in ce mijina mijin ƙwarai ne. Ashe a ƙarƙashin ƙasa ya jima yana rayuwa da matarsa ba tare da na sani ba. Wasu kuɗaɗen ma da yake karɓa a hannuna, cefane yake kai wa matarsa suna yi da gumin jikina. Wata rana na je asibitin da muke ganin likita. Na tarar da wata mata ta zo ganin likita da irin wannan katin. Na yi mamaki matuƙa, amma da na ji tana amsa sunan Sadiya Nasir, wato matar mijina. Abin ya ɗaure min kai kuma ya tayar min da hankali. Babban tashin hankalin nawa, ta zo awon ciki, kuma matar mijina ce da suka yi aure sama da shekara 2. Babban tashin hankali na, tana zuwa awon ciki, kuma matar mijina ce da suka yi aure sama da shekara 2 a yadda na samu labari.
Wato kuka bai taɓa zama hujja ko mizanin tausayawa a kotu. Wato ki daure ki ba da bayani ya fi kukan nan da kike yi muhimmanci. Wannan ya shawara ce, Malama Maryam. Maryam, kuma sai aka yi yaya?
Samun wannan labarin ya karya min da zuciya kuma ya tayar min da hankali sosai. Haka na ci kuka bayan na koma gida. Da ya dawo na tambaye shi, amma ya musa. Bayan an kai ruwa rana, tukunna ya amsa min cewa ya yi aure, amma in bari ya min bayani. Sai na faɗa masa ya sake ni ko ya sake ta, inda yana son zama da ni. Saboda ba zan zauna da ita ba. Ya riga da ya ci amana ta. Ya mai girma mai shari'a, tsawon lokacin da na ɗiba masa bai bani amsa ba. Shi yasa na kawo sa gaban kotun soyayya ta ɗiba mu haƙƙina.
Kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi.
Wato da alamar ta kawo ƙarshen ƙorafinta. Me ka fahimta?
To, my lord, wato a dai yadda na fahimci bayananta, babu inda ta tabbatar wa kotu cewar mijinta ya taɓa tauye mata haƙƙi ko ya zalunce ta. Tun daga lokacin da Allah ya haɗa su suka haɗu da aure, to babu inda ta yi ƙorafi na wani abu wanda ya yi kama da cin zali ko taɓa mata mutuntaka, illa sai da wannan aure ya bujiro. To kuma my lord, dama shi kishi ai kumallon mata ne. Wannan abu ne wanda shi ya zabura ta. Amma tare da haka, my lord, tunda an zo gaban shari'a sai a yi musu sasanci with due respect.
To yanzu idan aka tashi za a yanke masa hukunci, me ya kamata a yi?
My lord, a ba shi dama ya kare kansa, a ji daga bakinsa. Wasu lokutan, my lord, dalilai masu ƙarfi suna hana a bayyana wani abun domin gudun me zai je izo.
Wato laifi sunansa laifi, adalci kuma adalci ne. Duk wani wanda aka zalunta yana buƙatar a bi masa haƙƙinsa.
Haka ne, my lord, a ba shi dama ya kare kansa. Sai dai dalilin laifi da wasu ayyukan nasa na baya suna da tasiri a wajen yanke masa hukunci. Kamar yadda muka sani, da alama wannan yarinyar tana da gaskiya. Illa iyakaci dai laifinsa ɗaya da bai gaya mata wannan aure ba. Saɓa alkawari da ƙarya, my lord, waɗannan duk laifuka ne manya, to kuma duk ya yi mata su. Wannan dalilin ya sa ta taho neman taimakon shari'a.
To amma ya kake ganin dacewar zaman aurensu?
Ba kowane aure ne yake buƙatar sulhu ba. Domin shi zaman aure ana yin sa ne bisa yarda da amana. Daga lokacin da aka ce an rasa ɗaya a ciki, To zama ba zai yi daɗi ba, kuma zargi ya dinga shigowa na dindindin, wanda kuma shi aure inda zargi baya tasiri, with due respect. To amma my lord, ta zo da wani sharaɗi guda ɗaya. Ta ce in ya saki ita waccan amaryar da ya aura ba da saninta ba, to za ta amince ta ci gaba da zaman aure da shi. Da wannan nake roƙon shari'a cewar tun da aka samu wannan gaba, to akwai yiwuwar a yi sasanci.
To amma dai ka sani alƙali, ba zai yiwu mu ba da umarni kan cewa ya saki matarsa ba saboda ra'ayin wata wacce take gida. Wato mafi ƙarancin abin da za mu iya a nan shine duk wata wacce ba za ta iya zauna ba sai ta fita.
Ya yi daidai mai shari'a, wannan ya yi hukunci ya yi kyau a tabbatar da haka. Akwai buƙatar a saurari furucin shi mijin nata, wannan shi zai ba my lord damar hukunci. A cikin bayanansa za a tsinci hukuncin da ya dace da shi.
Haka ne. Oda Nasa, kai wa kotu bayanin dalilan da isa kai wannan auren ba tare da sanin matarka ba. Sannan kuma ka faɗa ta yaya ka riƙe wannan auren har tsawon shekaru ba tare da saninta ba.
Ya mai girma mai shari'a, yanda na faɗa a farko, Sadiya ita ce mace wanda na fara so a rayuwata, kuma ita ma ni ne wanda ta fara so a rayuwa. Amma lokacin da na yi niyan aurenta, sai aka samu akasi, wanda wannan sirri ne da ba zan iya faɗa a nan ba. Bayan mun yi kuka, sai na rasa yadda zan yi. Sa'an nan ya mai girma mai shari'a, sai Sadiya sai ta bani shawara da na aure Maryam, domin har idan na rasa Maryam, to a rayuwa na rasa mata ta gari, saboda tana da imani da kuma yaƙini. Irin mata masu halin Maryam to ba sa nan da yawa. Bayan na aure Maryam, ina zaune da ita da zuciya ɗaya ba tare da na ƙullace wani abu a cikin zuciyana ko na cutar da ita ba. Kuma ganin haka, ya mai girma mai shari'a, daɗin zamana da ita shi yasa na yi alkawarin faranta mata, kuma na mata alkawari ba zan ƙara aure ba. Kuma ya mai girma mai shari'a, a yanda na san Maryam kafin na aure ta, wannan alkawarin faranta mata da na yi da na rashin ƙara auren nan, matuƙan idan Maryam tana nan bata canja ba a yanda na santa, to alkawarinmu kuma insha Allah yana nan har abada. Ya mai girma mai shari'a, a cikin labarina na faɗa maka cewa mun haɗu da Sadiya ne a asibiti. Tun bayan rabonmu da Sadiya, ya mai girma mai shari'a, ba ta yi dacen soyayya ba, sai dai ana ta yaudaranta. Ta yi yunƙurin aure har sau shida, amma sai dai ana fasawa. Duk ƙannayenta da kuma yawancin ƙawayenta duk sun yi aure suna gidan mazajensu, waɗansunsu ma da 'ya'ya, amma ita Sadiya har yanzu tana gida a gaban iyayenta, kullum sai dai tsangwamanta akan ta ƙi aure. Wannan abin, ya mai girma mai shari'a, shi ne ya sa ta kamu da ciwon zuciya. So biyu, ya mai girma mai shari'a, tana yunƙurin kashe kanta saboda baƙin ciki da ta tsinta kanta a ciki. Ƙarshe sai ta samu likitan zuciya wanda yake ba ta magani da kuma shawarwari. Ya mai girma mai shari'a, za a iya bani dama domin na gabatar da shaida na?
Malam Auwalu.
Ya mai shari'a.
Da yau muna da bako ne wanda kotu ta gayyato?
Akwai shaida.
To bismillah, a fito mana da shi nan.
A shigo da likita.
Ya mai girma mai shari'a, wannan shine Dr. Umar Algo, shine likitan wanda yake duba Sadiya. Kuma takaddun da ke hannunsa statement ne na treatment wanda yake ma Sadiya tun daga day one har zuwa yanzu nan.
Tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi.
Na ga uwa da wankin ciki aka yi mata.
To, dakta, mun gode. Muna iya koma.
Na gode.
Malam Nasir, wai shin ya aka yi ka samu ka iya zama da mata biyu duk tsawon wannan shekarar ba tare da uwar gidanka ta sani ba? Tambayar da nake ce ma kenan.
Ya mai girma mai shari'a, kullum da safe idan na tashi, ina wucewa gidan amarya, a can nake kalaci, in ci abincin rana, sannan kuma in wuce kasuwa. Sa'annan idan na tashi daga kasuwa, sai in zo gidan amarya, in yi sallama da ita, in ba ta kuɗin cefane, kafin kuma sai na tafi gida. Sannan daga nan sai na koma gida, na ci abincin dare, washe gari da safe sai na sha shayi ko kuma na ci abinci mara nauyi kafin kuma sai na fita. Ina jiran lokacin da ya dace ne domin na sanar da Maryam halin da ake ciki. Amma ina jinjinawa halaccinta da kuma alkawarin da na ɗauka mata. Tabbas ya mai girma mai shari'a, na san na yi laifi, amma in the other hand, na ceci rai. Ina roƙon wannan kotun soyayya mai adalci da ta mun hukunci, amma don Allah kada ta raba ni da matana Sadiya ko Maryam.
Tabbas, kowanne ku yana da gaskiya, kuma kowanne ku yana da laifi. Musamman kai da ya kamata a ce ka kare kawunan iyalanka da adalci. Da ka faɗi gaskiya tun da fari, shi kenan magana ce wacce yake za a iya fahimce ka. Maryam tana da magabata waɗanda za su iya nusar da ita ta fahimce ka, tun da har ta samu shaidar ka, tun da har ta samu shaidar kasancewa ita mutumiyar kirki ce, mai kuma jin magana, amma kuma sai ta zaɓi ɓoye gaskiya, wanda shi ne mafi kuskure abin da ka aikata. Maryam, kotun soyayya za ta nemi alfarmarki.
Ba na buƙatar shawara ko wani ƙarin bayani akan abin da mijina ya aikata. Na fahimci komai, kuma wannan bayani shine abin da ya kasa. Nasir.
Na'am.
In dai wannan dalilin ne ya sa ka auri Sadiya, to tabbas ka kyauta. Kuma zuciyata ta ƙara yarda da cewa kai mutumin kirki ne mai halacci. Ashe dama duk tsawon lokacin da aka kwashe kake ɓoye min, ka yi hakan ne saboda kare farin ciki na. Halaccin Sadiya ya sa ka kasa watsar da ita a lokacin da take buƙatar ka. Ya mai girma mai shari'a, da wannan takaitaccen bayanin nake so na tabbatarwa da kotun soyayya na karɓi ƙaddarata. Haka Allah ya tsara mana, kuma na amince da Sadiya ta zama kishi. Mu zauna a gida ɗaya, zama na har abada cikin farin ciki.
Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya.
Wannan shari'ar a gaskiya ta faranta min ƙwarai da gaske. Babban burinmu shi ne dai kawai mu ga mun daidaita soyayya, ba dai kawai soyayya ba.
Kotun soyayya, soyayya.
Mummy, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifin su. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea sai kamshi ya dinka bi na yana zolayata. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa wannan da za a samu. A mun famfansa habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta alaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji kwakwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alstolfan Enterprises ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Kotun soyayya.